Da rabo shi kenan, duk yadda ka ga gaskiya ba za ka bi ba. Yau jama'a, mutum nawa ne waɗanda suka san abin da muke a kai gaskiya ne, sun san shi kamar yunwa cikinsu, amma wallahi sun ƙiya. Kai ba ma sun ƙiya ba, kai faɗa ma suka yi da abin. Wasu na ji wata aya wadda Malam Siraju ya karanta, kullum wannan ayar tana faranta min rai ƙwarar gaske. Inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu. Allah shi ke kare mu'minai. Wallahi tabbas kowa ya tabbata haka yake. Allah ko shi ka kare mu'minai. Don irin yadda aka haɗa kai a kanmu, masallaci guda, a ce wai an yi haɗin kai a kan shi, ya za a yi a kare shi? Mushrikan malamai, malaman bid'a, malaman fada, sarakunan gargajiya, kullum a fada sarkin gargajiya mete-mete aka ya za a kare masallacin Lukuwa. Kuma wallahi wani lokaci ana yi sai an ƙare mu ji labari, kuma waɗanda aka yi da su suke faɗa mana. Wallahi ga wadda an ka shirya. Aka kai a shirya a ɗoki wasu a ce ku tafi ku ɓaci Lukuwa, gwargwadon ɓacin Lukuwa ku gwargwadon albashin ku, gwargwadon girman ku. Kun san shaidan yana da irin su ko? Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Da shaidan da rundunoni ne in sun ka tura a yau ɓanna, wanda duk yadda ya ce ni ga abin da na yi, shaidan ce ba kai komi ba. Wani ya zo ya ce ga abin da ya yi, wani sai an zo an waɗi abin da shaidan ka so, sannan ya naɗa ma kambe, yanzu kai kai nasara, kai adda nasara. Wanda ya yi ɓanna babba. To wallahi yau an kai haka. Malamai ne na sunna masu da'awar sunna, yau babu abin da suka yi bayan biyar sarakunan gargajiya. Abin kunya sai malamin fada sai ya zo mai da'awa da akan sunna, sai ya zo yanzu gashi fadar gargajiya an ɗauko hoto ne ana turo ma duniya tana gani, wai ya tafi kulle-kullen sharri. Wallahi duk abin da aka kulla mana tare da masu da'awar sunna ake kulla mana. Wallahi, wallahi tallahi, duk abin da ake kullawa game da mu da masu da'awar sunna ake kulla mana. Amma kuma ga banza, innahu yakiduna kaida wa akidu kaidan famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Duk makircin da za ku yi wallahi Allah ya yi. Da malaman fadar, da sarakunan gargajiya, da miyagun malamai mushrikai, da wa da wa da wa da wa, wallahi duk ku tayi ku kulla, Allah ya fi, kuma Allah zai warware makircin ku. Wa makaru makaran kubara, manyan makirce makirce ake yi. An yi makirci, an kulla wagga ta lalace, an koma an kulla waccan ta lalace, an koma an kulla waccan ta lalace. To duk abin da suka kulla babu wanda suka yi nasara gare shi, kuma sun ƙi ba sa kansu cikin inuwa, sun ƙi hutar da kansu. Haka nan Allah zai kallo ku cikin wahala har rayuwar ku ta ƙare. Baƙin cikin masallacin Lukuwa da shi za ku mutuwa. Wanga masallacin da shi baƙin ciki ne za ku mutuwa. Don kullum sai kun ga abin da ke bata muku rai game da shi. In an ka jo an ka jaye mutum ɗaya, sai mutum 10 Allah ya kawo su waɗanda sun kai wancan gudan albarka. Shin wai duk waɗanda an ka zo an ka jaye da abin nan, 'yan siyasa, miyagun 'yan siyasa, da miyagun sarakunan gargajiya, da miyagun malamai 'yan bid'a suka zo suka jaye su, don Allah wa jaye su yayi tasiri ga gada wata mu? Wata an ka san bainan. In ka tai kai aka mancewa da kai kamar ba a yi ka ba, sai labari ya hito a ɗauke ka kawai a yi magana ka. Ka bar da awak don ta kare, ba ta kare ba. Ko kwalza ne ba ta yi ba, ko kwalza ne, ko kwalza ne ba ta yi ba, kuma insha Allah ba ta yi.
Abinda ake nema gare ku kuma abuta wannan da'awa da malamanku da mabiyanku da sauransu, abinda ake so gare ku shine dauriya kuma riƙon gaskiya. Addu alaiha bin nawajid wa iyyakum muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kullu bid'atin dalala. Eh, an ka ce abu sunna na son akai ka riƙe kikin kikin jabau jabau. Yanzu ku bi labarin wannan da Malam Sirajo ya faɗa muna a cikin Siyar A'lamin Nubala. Mutum ne ya kai ga cewa ga mutuwa nan yana gani, amma Allah zo ya taɓe shi. In ma an ƙyale ka cikin jarabawa, jarabawa ce kawai. Akwai Qadil Bur'a, wani alƙali wanda yake shine malami, shine limami a wannan garin na Albur'a, Alburka, lokacin Sarki Mansur. Wannan sarkin na wannan garin ya zo ya samu mallamin daddaren sallah, radda suke daren sallah su na gargajiya. Kun san akwai daren sallah na gargajiya, akwai daren sallah na sunna ko? Kamar nan daren sallah na sunna wani dare ne? Ran Laraba a daren sallah na sunna, jajibirin sunna. Amma ran Alhamis daren sallah 'yan al'ada, 'yan gargajiya, 'yan gurguzu, 'yan bid'a. Radda sarakunan gargajiya da mallaman gargajiya sun ka tafi hakon idi wajen yawon sallah. Ba idi sun ka tafi ba, yawon sallah suka tafi. Kwai idi da juma'a yawon sallah ya tafi. Ba idi ce ta sunna ba. Mun sha haɗi, eh, akwai mai magana ya zo mu yi magana. Ba idi ba, barar juma'a ba idi an kai ba, yawon sallah an kai. Ba idin sunna ba ce. Ba manzo Allah ya karantar da ita ba, ba Allah ya karantar da ita ba. Wannan ana ce Muhammad ibn al-Hubli. Sai sarkin garin ya zo ya same shi ya ce, fa gadan Eid, gobe za a yi Eid fa. Sai ce hatta nara hilala, in mun ga wata ba. Kun jaje ta ba. Ya ce wa gadan Eid, gobe idi. Mallami ya ce in izara ainal hilala, amma fa in mun ga wata, in wata ya hita. Sai ce to haka ba ja alkitabu an Mansur, haka Mansur ya aiko takarda cewa gobe ko ayi idi. Sahiya ta yi, sarkin garin ya hito da jama'a da tambara, ana kiɗi, ana harba bindiga, irin shiri dai na idi. An ka zo gidan mallami aka ce to a hito a tahi idi. Ya ce wallahi ban hita zuwa idi, ba ga wata ba. Ban sa mutane su sha ruwa in tashi da zunubansu. Wata bai hita ba in ce mutane su sha ruwa. Kun sa abin da sarkin gari ya sai sa wani cikin mallamai. Kun sa akwai mallaman da Allah ɗebe ma albarka, duk yadda al'amari ya lalace an ka ce zo ka jagoranta, saboda shi gani yake ya samu wani mukami. Sai an ka jira wani mallami ya zo ya yi sallar idi, wani ɗebe bai albarka mallami aka jawo shi, tunda shi malam ya ce ba zai idi ba, limami ya ce ba zai idi ba, to kai zo kai mana idi. Shi yana ganin shi kenan wani girma na ya samu. Ya zo ya yi sallar idi. Ana gama sallar idi sai ya rubuta takarda aika ma Mansur, ya ce ga abin da shi liman ya yi, an ce ya fita idi ya ce bai fita. Sai Sarki Mansur ya ce a zo da shi. An ka zo da mallamin nan, an ka halartar da shi fada Sarki Mansur. Sai ce mai tanassal fahu anka, remi sauƙi, ka nemi gafara in yahe ma. Ya kiya, ya ce ban neman afuwa ga kowa don na yi abin da ya tabbata ga sunnar annabi. Kowa ban neman afuwa. Ka ji maza ka. Sarki ya ba da umarni an karata ya cikin rana.
Ga rana aka rataye shi, aka zo aka yi hangin ɗin shi, yana nema a taimake shi da ruwa har ya ɗauke rai, an hana mishi ruwa, yana cikin rana. Ya jama'a, kuna iya shirin riƙon sunna ko da haka za ta faru? Kuna riƙa sunna ko da haka za ta faru ko he da haka? Ku riƙe sunna bakin rai, addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathatil umur. Ya ƙi ya zo yayi idi cikin watan Ramadan, ya sa mutane su sha ruwa alhalin ba a ga wata ba. Shi ko Mansur a lokacin nan abin da a al'adar su da hisabi suka aiki, kamar yadda sarkin gargajiya kai ka aiki da hisabi, yaka aiki da mallaman taurari. To haka shi ma Mansur da mallaman taurari yaka aiki. Iyaka a ce to hisabi ya cika a yi azumi, hisabi ya cika a yi sallah. Wannan malamin ya yi tsaye ce wallahi shi bai yarda sai dai a kashe. Kuma aka kashe shi. Fala'anatullahi ala zalimi. Allah ya ɗere ma azzalimai albarka. Sun kashe malami akan sunna, akan ya bi sunna annabi, ya ƙi idi a cikin watan Ramadan, akan shi aka kashe shi. Don haka sarkin gargajiya, malaman gargajiya, malaman fada, malaman shirka, malaman bautar kabura, wallahi tallahi mu muna shirye da a yi muna haka ko hiye da haka, in dai sai mun bar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ka lashi takobi cewa sai ka juyar da mu, ko mu ko mun lashi takobi cewa ba mun sarrafuwa. Muna cikin malayan sarifu, ko kuma makai muna cikin ma mabniyat. Gwamma malayan sarifu wani ɓangare ne kawai ba a sarrafa da shi, amma mabni yana nan yadda yake ɗin nan, sai dai duk abin da za a gina a aza a kan shi. To muna nan insha Allah, da ƙarfin Allah, da iyawa Allah, da taimakon Allah, muna nan. Wani zagi naka, wani cin mutunci naka, wani ƙazafi naka, wallahi bai raba mu da wannan gaskiyar, bai raba mu da ita. Duk wanda ka ƙoƙari ya tabbatar da azumi da ilimin hisabi, wallahi ba mu shirye mu mai da'a. Saboda duk mallaman musulunci na duniya sun yi ittifaki ba a aiki da mallaman hisabi wajen tabbatar da watan azumi ko kuma wajen hita watan azumi, sai dai da gani ta shari'a. Yanzu kun ga satin da ya hurce, hadisin da suka tago dogo da shi kan motsa as-sawmu yawma yasumu an-nas wal fitru yawma yaftiru an-nas wal adha yawma yudhi an-nas. To mun yi ma hadisin kwatta billah satin da ya hurce ko ba mu yi ba? Mun karanta fassarorin magabata game da shi ko ba mu karanta ba? Mun saurara mu ji abin da bakanike zai ce. Ya motsa, in ya motsa ku haɗa muna abin da ya ce, mu koma caɓa mishi. Wallahi ko caɓa mu sunna annabi muna caɓa mai. Iyakar darajanta mu da kai mu yi maka kara in kana akan sunna, mun ka fahimci kayi wani abu bisa ga kuskure, to sai mu yi maka kara, mun san kuskure kowa na yi. Amma wallahi ka ce kawa sunna annabi karan tsaye, wallahi mu karan gilme za mu yi maka. Kuma ka ji wannan daga bakin mu, wallahi wallahi babu mai gitta mu sunna annabi mu gitta mai ba. Kowane na wallahi ya gitta mu sunna annabi mu ƙyale shi, ni ke gare shi wuta ko aljanna. Wallahi tun da ka ji wanga sarkin gargajiyar wanda ka ɗauke, wanda ya yi tsaye bisa ga sai an yi aiki da hisabi, sai an bar maganar malaman sunna. Wanga wa hadisin wa kyalewa hudai muka yi. Kai akwai maganganu uku akan hadisin. Wasu malamai sun ba shi fassarori fiye da haka. Sannan wasu malamai ma sun tayi ga rashin ingancin hadisin.
Wanda ya inganta shi ne Muhammadu Nasir Albani. Shi ma don me ya inganta shi? Bil mutaba'a, saboda mutaba'a da aka hadisin da ita ce ya ƙarfafa isnadi ya inganta shi. Amma mallamai da yawa sun da ibantar da hadisin. To amma hadisin da muka hujja da shi, wanda muka kwaɓa bakin ku da shi, don Allah ko giyan wake mutum ya sha yana cewa bai inganta ba. Sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati, Bukhari da Muslim, ko giyan wake ka sha kana cewa bai inganta ba. To amma an ga hadisin akwai malaman ma da suka ce bai inganta ba. Amma mun yarda da ingancin saboda mallamin duniya na hadisi ya ce ya inganta don dogaro ga mutaba'a da aka gare shi, mun saki kari game da ingancin shi, amma dai bai kai wancan hadisin ba. Wanda kogewa ke kasha ba ka cewa bai inganta ba. Kuma ba a yi wani magabaci wanda ya soke isnadin hadisin ba ko ya soke matanin hadisin ba. Hadisin sumu li ru'yati wa abdiru li ru'yati. Shi a gwanin mu, shi an mashin mu, kuma shi ne wanda in kai yi tsaye gare shi baka turuwa, shi ne wanda bai da wani ihtimal. Amma wanga hadisin yana da ihtimalatu kasira. Don haka idza sabata al-ihtimal batala al-istidlal, in ji malaman usulu. In dai akwai ihtimali to istidlali ya riga ya ɓaci. Abin da kaka son kai istidlali da shi, to an yi wata fassara wadda ba wannan ba. Ina istidlalin ka? Kuma istidlalin abin ban kunya a ce wai mallami yana so ya yi istidlali da hadisin ga akan wai cewa ba a aina babu mai sanarwar ganin wata in ba sarki ba. Wanda hadisin gaba ɗaya bai yi maganar sarki ba ko guda. Kuma sauran hadisan na ce inda ya yi magana da za mu biyo da sauran hadisan, amma yanzu mu bari har sati mai zuwa, in ya yi magana mu biyo da sauran hadisan, kuma ya san ƙarya ya kai, ba su yi magana sarkin musulmi ba, kuma babu alaƙa da sarkin musulmi gare su. Duk abin da ya tabbatar da wata, Allah madaukakin sarki ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Ai bai ambaci sarki ba ko? Ko kun ji ambaci sarki? To Allah ya mance ne ko? A'a, Allah mance yayi ko? In ka ce ya mance, wa ma kana rabbuka nasiya. Allah dai bai mantuwa. Don haka in ka ce Allah ya mance, ƙarya haka, don Allah bai mantuwa. Allah shi ya faɗi kai ne bai mantuwa. In ka ce a'a, Allah haɗi ɗaya bai yi ba, bai mance ba. Amma Allah bai san da cewa nassin akwai sharaɗin ko da wata ya tabbata sai sarkin musulmi ya yarda ba. Allah sanin haka abbai yi ba. To kuma sai mu ce wallahu ala kulli shay'in alim. Inna Allah alimun bi kulli shay'in. Komai Allah ya sani. In ka ce Allah bai sani, sai ci ƙarya haka. In ka ce kuma a'a, Allah ƙyalewa ɗaya don ku yi bayani da kanku. Alƙur'ani shi kuma tibyanun li kulli shay'in. Bayanin komai na cikin Alƙur'ani.
Ƙara ma lahiya.
Don haka mi abin da muke tambaya ka, wai da Allah ya ce faman shahida minkum shahara falyasumhu, da bai yi magana sarki ba, man cewa Allah yi? A'a, Allah bai sani ba ne. A'a, Allah kyalewa ya ɗaya don ku yi ta gardama. Sai ka faɗa mana cikin uku ɗin ga wani Allah ya cikin su.
Ko guda.
Don haka in Allah bai ko guda ba, sai mu ce to sarki bai da mashiga ga azumi. Iyakar sarki kamar ladan ne mai kiran sallah, kamar da muka yi bayani. Ai ba Allah ya ce sarki ya yi sanarwar ganin wata ba, kuma manzo Allah ya ce yayi ba. Ko kun karanta hadisi da annabi ya ce sarki ya yi sanarwar ganin wata? A'a, akwai hadisin Abdullahi bin Umar, wani rikitacce a nan. Ya ce a'a, babu mai izinin ya yi sanarwar ganin wata in ba sarkin musulmi ba. Don ko Abdullahi bin Umar da ya ga wata zuwa ya ga, bai haɗa ma kowa ba, sai ya ƙare wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ma ya ga wata. Don haka ne babu mai ba da labarin ganin wata. Ga Imamun Nawawi yake cewa ko matarka ta baka labarin ganin wata, dole ka yi azumi. Ko bawa ya baka labarin ganin wata, dole ka yi azumi. Mace ko namiji sun ka ba da labarin ganin wata, dole a yi azumi. Inda ka amince da su. Kuma shi wannan ɗin An kai abin kunya, to wadda duk mutum ya yi ƙarya sai ya warware ƙarya shi da kai ne. Sai gashi an samu matsalar ganin wata na ainihin sallar layya.